Shin idan ya kasance mutum ba shine ya rijistar layinsa ba, zai samu ya buɗe layinsa kuma zai samu ya linking NIN ɗinsa? Ku biyo ni a cikin wannan shiri don jin cikakkiyar amsar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Muhammad Ibrahim Ahmad kamar yadda kuka sani. Barkan mu sake saduwa a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Almaqary Tech, kuma a cikin wannan shiri namu. Idan wannan shine farkon zuwan ka channel ɗinmu, muna so ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, yadda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai sauka a cikin wayarka. Tambayoyi sun zo daga gurin mabiya da dama akan issue ɗin da ya shafi kulle layukan MTN. Mun faɗa a bidiyon mu na baya cewa idan mutum ya yi linking NIN ɗinsa, babu dalilin da zai sa a kulle masa layukansa. Sai dai tambayoyi na zuwa daga gurin mabiya cewa idan mutum shi ba shi ya rijistar layinsa ba, shin za a iya masa linking? Wannan abu ba zai yiwu ba, domin abin da suke la'akari da shi a lokacin da aka yi linking ko ake ƙoƙarin yin linking NIN a kwamfutar su ko kuma a can kamfani, za su yi ƙoƙari su ga cewa sunan da ke kan layin wanda aka riga aka yi rijista a baya ya yi daidai, ma'ana ya yi tallying da sunan da ke jikin NIN ɗin da ake ƙoƙarin sakawa. Idan ya yi daidai, to kai tsaye za su karɓa, idan kuma bai yi daidai ba, ba za su karɓa ba. Haka kuma a baya idan mun tuna, akwai layukan da aka yi rijista waɗanda a sunan ya dace, amma kuma hoton wanda ya zo a yi masa rijistar ya ƙi ɗaukuwa. Hakan zai iya sawa a ɗauki hoton wani kuma kai tsaye zai yi, saboda lokacin ba da NIN ake rijista ba. Sai dai zuwa yanzu idan ka je za ka yi linking ba zai yiwu ba, saboda hoton da ke kan rijistar ba shine akan NIN ɗinka ba. Dole kana buƙatar a yi maka updating. Wannan updating ɗin kuma ya kasance a 'yan kwanakin baya MTN sun samu matsala ta yadda ba a iya gudanar da updating, sai dai dole mutum ya je kamfani. Kun ga kenan za ku iya zuwa gyara layin ku, amma a ce muku ba zai gyaru ba, dole sai kun je kamfani. Amsar tambayar da aka yi mana shine, idan ya kasance ba kai ka rijistar layinka ba, linking ba shi kaɗai ne zai samar maka da lafiyar layinka ba, har sai ka haɗa da canja rijista. Kuma canja rijista tana da matuƙar amfani, domin inda an barka in ka rasa layinka, layinka ba zai dawo gare ka ba. Amma canja rijistar ne zai sa duk inda ka je, matuƙar layinka ya ɓata ga kuma rijistar ka ce a kai, to babu shakka za a dawo maka da shi a lokacin da kake so. Muna shawartar mabiya da su gaggauta, idan sun san ba su suka rijista ba, su gaggauta zuwa shagunan MTN ko kuma kamfanin MTN domin canja rijistar layinsu don tabbatar da lafiyar layinsu. Fatan kun ji daɗin wannan shiri. Idan wannan shine farkon zuwan ka channel ɗinmu, muna so ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, yadda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai sauka a cikin wayarka. Haka kuma idan kana following ɗinmu ne a shafinmu na TikTok ko shafinmu na Instagram ko kuma shafinmu na Facebook, muna so ku ci gaba da following ɗinmu. Mun gode.